Muje.
Yauwa, to yanzu gashi kin da Najeriya, duk sai kika ji wani canjin yanayi, ba kamar can da aka saba zama sanyi ko ina AC ko ina ba. Ya haƙuri kan na sa ki kuka, dan shi ma ga ɗan uwan naki, shi kuma Allah Allah yake wai ya bi ki ya riƙo miki jaka daga can ya dawo. To Hannafi, ka fare mata barka da zuwa Najeriya, amma da Larabci in ka iya, dan ba ta jin Hausa.
Ni ka gaya min Larabci?
To yi mata.
Yanzu dai 'yan Larabcin gaskiya ba su zo ba, amma ni bari in gaida jama'a.
To shi kenan, to ka gaishe ta, ita ai muke so ga ta gida daga Saudiya.
Ai jama'a ka san a tashar ka ni ba bako ba ne. Da sun gani za su san waye ni.
Gaskiya sun san ka. To ai yanzu ma da biyu ne.
Eh.
Yauwa, da biyu aka ce wai bazawara ta taka mata aure. Ai da biyu na haɗe ku.
Eh.
Dan ma mu san me ya take a gunka, kai ma a san ya kake a gurinta. Wane ko yaya ko ƙani duk dan mu sani. Shi isa ai na haɗa ku a wannan tasha ta Bandar Hausa TV. Shin ka san ta?
Na sosai ma kuwa.
Sosai.
Ras.
Ita wace ce?
Wannan ƙanwata ce. Dan tare muka taso da ita.
Allah sarki.
Tun 19th century.
Kuka taso.
Amma ƙanwata ce fa.
Ƙanwarka ce. To da ai duk za a zo nan. Ke yanzu kin tabbatar da wannan ɗan uwanki ne?
Akita na ɗan uwana ne.
Me a me? Akita.
To ka ji suna ne ai tun ana yara kenan ko?
Akit, Akit.
Oh, Akit.
Da gaske.
Akit.
Oh, da au, oh, Akit, oh, Larabci te ka gani da kai da ba mu je ajin ba.
Amma fa ni yayarsa ce, na bashi shekara 1.
Cir kika bashi. To ko ke za mu san a ɓangaren wa kike, ɓangaren iyayensa shi? Ko ɓangaren uwa kuka haɗa ko uba ko ya kuke da shi?
Ba abin da ba mu haɗa ba.
Ɓangaren uwa da uba duk mun haɗa.
To kamar yaya kenan?
Eh to.
Mahaifiyarki waje shi kuma kaga shi mun san waye mahaifinsa. Ko? Abin nufi ke yar wajen wance ce.
To yanzu kike mu za
Kin ga masu kallo sai mu sani.
Ni yar wajen auta ce.
Yawwa, to kun ji masu kallon mu. Kun ga kenan shi uba ne gare ta kenan. Yawwa.
A ni yaya ne.
Yaya.
Yaya ne?
Ƙani.
Yaya.
To, ai kuke jayayya a wannan Masu kallo fa za su tabbatar da haka.
Shekara 1 na ba sa.
To ita 'yar wajen Hauwa 'yar auta kenan, wato Sabira ta cikin shirin Gidan Badamasi. Ka daina ɗage.
Ah.
Masu kallo za su raba ku ne. Yawwa, ka daina ɗage.
Ya ga na fi sa tsayi.
Yau, aha, shine. Kuma yanzu abin da yake ta baya ga haƙorin maka, kai kuma baka sa ba. Shi kuma Alhaji mahaifinka ya saka.
Bai je ba.
Ya ni ko iya faɗin ban taɓa zuwa.
Baka taɓa zuwa ba, amma da ka shigo har muke magana da kai, har muke maganganu da kai. To in ba wasa ba.
Kai wace ka je in ba in ba ta jirgin ƙasa ba.
To ya faɗa gaskiya ni yayarsa ce ko ni ƙanwarsa?
To kai mececensa ce?
Ni?
Eh.
Ƙanwata ce, ni yayanta ne.
Ta wani dalili?
Ni ce yayarsa, shine ƙanina. In ya musa akwai shaidu.
Kai. Akwai shaidu. Mu dai mun ji an faɗa. Ta baka shekara 1, amma masu kallon da sauramu kun ga ita da yake ta je Saudiya ta sha zanzan, ta
Yawwa.
Eh, tunda ba ta ƙarya, ba ta ƙarya, ta je ta ga Ka'aba.
sha ruwa mai tsarki.
Ko ba haka ba ne?
To yanzu don haka za ma mu sa masu kallon mu da sauran za su biyo mu, ita kanta za su ga mahaifiyar tata don ta tabbatar mana wa ma ya girmi wani a cikinsu. Don haka abin da za a yi nake so da ku duk ku fice, mu za mu nemo duka iyakai yanzu ba ma ta kai.
Ni da ban fitsari nake.
Yau waje ka kai. Ke yanzu dakata mana, bari mu nemo ita baya don ta tabbatar mana wa ya girmi wani tsakaninmu. Ina Sabira take? Ko mu ce ina Hauwa, ko mu ce Hajiya Hauwa, duk dai mu duk gida ne. Alhamdulillah. To masha Allah, wata gaddama muke so da Allah ki raba mana tsakanin wannan bawan Allah da ya ban nan da ita wannan yar gurinki, waye ya girmi wani wai?
To, tsakani ga Allah muka ci.
Eh, gaskiya nake so a faɗa don masu kallo su tabbatar su gane waye fi gaskiya shi da ita.
To Maryam ta girma Hannafi da shekara 1.
Wannan ta girmi wannan tsamurmurin.
Hannafi da shekara 1.
Alhamdulillah.
Yauwa.
To wannan ita ce yar gurinki.
Ita ce.
Wanda da bai sani ba ma yanzu ya sani.
Shi ma ɗan guri na.
Shi ma kuma ɗan gurinki.
Ƙwarai ma.
Ko dan saboda mahaifi. Tunda dama guga ko bai tsira komai ba Da mahaifiyarsa.
Saboda mahaifiyarsa ma. Mahaifinsa da mahaifiyarsa duk Babansa mijina ne.
Yawwa. Ƙware ku. To kun ji ma masu.
Mahaifiyarsa kuma an yi zaman mutunci, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su da rahama.
Amin.
Gaba ɗaya dan maraya ne, ba uwa ba uba.
Wannan
Mu ne iyaye.
Kike da
Kwanaki na kusa na zabga man mari. Ashe da na ɗebi zunubi.
Allah ya tsare.
To alhamdulillah.
Allah ya kiyaye.
To masu kallon mu da sa kun dai ji gaskiya ta fito. Wannan mun tabbatar da shi yaro ne. A zo zo.
Wallahi wallahi an yi ma magudi. Yadda aka kore ka sannan aka faɗi gaskiya.
Ai dai yanzu tsaya. Kai Hannafi, duk ran da ka kuma ganin wannan baiwa Allah, ka durƙusa ka ce anti.
Yauwa, domin ta girme ka da shekara 1, gashi an faɗi gaskiya a gaban mahaifiyar ita ta faɗa. Kai kuma kaga ka zo mana baka duba takardun haihuwarka ba. To yanzu wannan tasha ta Bandar Hausa TV ta tabbatar musu, masu kallon mu da sauraron mu, mun yadda wannan ta girme shi, ba wai iya shan ruwan Zamzam da shan da
In kana son a tantance wannan, su masu sauraron mu tsakani ga Allah su biyo mu zuwa nan da kwana 3 ko 5 sai su tabbatar da menene.
To. Shi
So akwai sirri a cikin wannan lamarin. Zan buɗe shi insha Allah.
To masu kallon mu, ku biyo mu a kakka da ke ni, tafiyar ka daban, kakka da ke ni. Ke ma fita kan na san shi da mugunta. Fita kan ma ki ga me zai kaga dai sun fita. Kuma ba ni ban faɗa fa cewa ta girme kan ba. Yawa, kada su ji, kawai sun faɗa ne bayan baka nan. Amma ni na da ai kai ka ba namiji wasa ne.
Bari maganin ka.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, yi haƙuri Alai, yi haƙuri. Wannan wani shiri kake ne nan ka sa mana tabarau haka?
Wannan gidan hada-hada ke.
Au, yanzu shi yau ake yi?
Shi ake yi.
Shine har ka tukume ni? To sake ni, sake ni. Kaga ni ma fa kai.
Mar. Mar.
Haka zaki. Haka zaki.
Za a yi sati ban da an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bi mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu, yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni suna na Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake nakan shiga tashar nan in je ni ma in dan ɗauka in dan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DJs Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shirin. Don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan hada-hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin gidan hada-hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi din da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan Gidan Hada-Hada TV. Kar ku fasa Duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, wato notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta Gidan Hada-Hada TV, watan Gidan Hada-Hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙililili ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Shekara ki nawa kina harkar fim ke ma? Ga ki kina yi, yayar kina yi.
Ina yi, yayata kuma na yi.
Eh.
Ina dai yi.
Kina yi? Ya kuke da Aisha Najamu?
Abin da ya haɗa ni da ita.
Iye?